Ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe domin sanin yadda aka yi na ɗinka wannan rigar. Wannan wato shine dolphins wanda na yi amfani da shi, shine saman rigar. Wannan kuma zan saka shi ne a sama, wato shi zan shimfiɗa wannan net ɗin kenan daga saman wato dolphins ɗin. Rigar ta dolphins ce da kuma baby net, duka zan haɗa su da net ɗin ma da landing duka zan haɗa su da su zan yi rigar. Sabida haka wannan saman rigar ne amma gaban rigar ne. Sabida haka zan shimfiɗa masa net kamar haka, shi ma bayan haka zan yi masa, zan shimfiɗa masa wato net. Zan wato manna shi a jiki ta hanyar ɗinke gefe da gefensa. Sannan shi ma bayan abin da zan yi masa kenan idan kuna biye da mu a cikin bidiyon. Ga shi na ɗinka gefe da gefensa, sabida haka net ɗin ya zama yana jikin wato saman rigar. Sabida haka wannan pieces ne shi ma ga kamar yadda kuke gani na ɗauko sai na ninka shi, ga shi zan ɗora shi a jiki. Sabida haka wannan pieces ɗin da na ɗora a jiki shi kuma za a sa masa abin ado a jikinsa, ya danganta wata tuta ce ko kuma fulawa, ya danganta, sai dai mun zo ƙarshen rigar sannan za mu ga abin da ya dace da mu ɗora a jiki. Sabida haka ga shi kamar yadda kuke gani ga yadda ya kasance. Saura kuma bayan rigar shi ma abin da zan yi masa, zan saka masa wato wannan net ɗin kenan, zan shimfiɗa masa kamar yadda na shimfiɗa na gaban. Sabida haka bayan ga su nan rababbu ne guda biyu, akwai tsakiyan shi ne gurin zip, ga shi kamar yadda kuke gani. Zan ɗinke shi sannan sai na juya sai na ƙara wato take shi. Kawai dai abin da ake so ya zama shi wato net ɗin ya kama a jikin wato shi dolphins ɗin. Sabida haka ga shi kamar yadda kuke gani na sa wa gaban net, na sa kuma bayan. Yanzu za mu ajiye shi a gefe, za mu ɗauko wannan belt ɗin, shi ne za mu samar da belt na jikin rigar. Za ku ga na ɗan yi shape kamar yadda kuke gani, shape ɗin kala-kala ne. To ga iya irin wanda na yi, sabida haka akwai wani kalan shape ɗin da akan yi wa ita wato belt na jikin rigar. Sabida haka za ka ɗinka shi sannan sai ka juya shi, sannan shi ma ɗayan abin da za ka yi masa kenan. Bayan ka ɗinka shi sai ka wato juyo shi ya dawo daidai. Sabida haka ga shi kamar yadda kuke gani, shi ma abin da za a yi masa kenan, abin da muka yi wa na farko muka juya shi ya dawo daidai. Idan so samu a ringa yin amfani da iron, duk abin da kai sai ka tsaya sai ka goga shi. Idan kana yi za ka ga rigar tana yin kyau sosai ƙwarai da gaske. Sabida haka ba mu da lokaci ne da za mu tsaya muna gogawa, amma idan kai za ka yi wataƙila ta siyarwa ce ko wani abu makamancin haka, to sai ka yi amfani da guga a wajen ɗinkin ka. Sabida haka zan haɗe kafaɗa, sannan ɗaya kafaɗan ita ma zan haɗe ta. Sabida haka za ku ga wuyan rigar ban yanke net ɗin ba. Wannan ra'ayi ne, idan ka ga dama za ka iya barinsa a haka, idan ka ga dama kuma za ka iya take shi sannan sai ka yanke shi. Sabida haka ni ban yanke ba, amma ba wai wani dalili ne ya sa ban yi hakan ba wanda yake nuna cewar dole sai an bi wannan hanyar. Kawai dai na yi ra'ayinsa ne a haka, daga baya dole zan zo zan yanke shi. Wannan hannu ne kamar yadda kuke gani, normal hannu dai na yanka, ba wani ado na yi masa ba. Sabida haka zan take shi tun daga nan, zan taho kafaɗa, zan ɗan yi masa tattara kaɗan. Idan na yi masa tattara kaɗan sai na wuce. Abin da za ku lura shi ne ga shi dolphins, ban zo kan abin da ya shafi wato landing ba. Wannan kawai dolphins ne na haɗa shi da net ɗin, sannan kuma ga shi ina wato ɗinka hannu, hannun kuma na yi amfani ne da zallar dolphins, ban saka wato net a jikin hannun ba. Ya danganta, kai ka iya sakawa idan kana da buƙatar haka. Ga waɗanda suka bibiya suke buƙatar su kalli bidiyon mu na yanka, zan ajiye muku shi a description, wato ƙasan bidiyon nan akwai link ɗinsa da zan ajiye muku. Waɗanda suke bibiyan mu kenan a Facebook ko kuma YouTube channel za su iya ganin wato link ɗin bidiyon yankan a description ko kuma in ce ƙasan wannan bidiyon. Sabida haka za ku kalli yadda aka yi aka yanka rigar. Yanzu muna nuna yadda ake ɗinka ta ne. Sabida haka ga shi na saka hannun, ko in ce hannayen, ga gurin da nake magana cewar ban yanke shi ba kuma ban take wuyan ba. Dole sai na take shi sannan sai na sa almakashi sai na yanke shi. Sabida haka na faɗi cewar ra'ayi ne ka bar shi a haka sai ka zo ƙarshen lokacin da za ka sa landing sannan sai ka yanke shi. Za kuma ka iya take shi tun farko sannan sai ka yanke shi, wato net ɗin da nake magana a wuya kenan. Sabida haka sai ka saka Wannan in ka ɗinko shi, sai ka saka wannan belt ɗin, sai ka haɗa, sai ka take. Shi ma ɗaya gefen abin da za ka yi masa, za ka ɗinko hannun tun daga farkonsa. Idan ka yo ƙasa, sai ka zira wato ita belt ɗin, sannan sai ka take ta. Sabida haka na gwada hannun ne gurin faɗin ya kasance ya yi daidai da daidai, ba tare da wani hannu ya fi wani hannu faɗi ba. Shi ma kamar yadda na faɗa, ga shi za ka saka belt ɗin a ƙarƙashi, sai ka haɗa, sai ka take, sai ka ɗinke shi. Sabida haka za ka bar ɗan space, ba can ƙasa za ka saka belt ɗin ba. Yi sama da shi kaɗan sabida ka samar da space ɗin da za a jona tattara a jikin rigar. Sabida haka ga shi kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan yanka hammatar rigar, nan ma sai ka ɗan yanka shi. Sabida haka ga yanayin yadda ya kasance in ka juyo shi. Ga shi dai normal riga ce mun haɗa saman, amma babu landing a jikinta. Babu landing a jiki. Sabida haka shi ma yanda muka yi wannan rigar, hanyar da muka bi, shi ma landing ɗin hanyar za mu bi mu samar da riga irin wannan. Amma shi ma hanyar da muka bi haka za mu samar da landing ɗin. To amma kafin landing ɗin, wannan da kuke gani ga shi nan net ne, plain net, wato net ne wanda babu kwalliya a jikinsa. Sannan kuma akwai net wanda yake da kwalliya a jikinsa. Ga waɗanda suka kalli bidiyon mu, mun nuna adadin yanayin yadda muka saka awon su. Sabida haka ga shi nan kamar yadda kuke gani, wannan net ɗin mara kwalliya shine daga ƙasa, sannan wannan mai kwalliyan kuma shine daga sama. Sabida haka zan saka, zan tattara, wato zan yi musu tattara. Ra'ayinka ne, za ka iya haɗawa ka jona ka ringa tattara a jikin rigar har izuwa ƙarshe. Za ka iya tattarewa har sai ka samu adadin yadda kake so tattarar ta kasance, kawai ka jona a jikin rigar. Sannan za ka iya rage tattarar, ka ɗan yi ta ɗan sama-sama, sannan idan ka zo ka jona a jikin rigar kuma sai ka tsaya ka yi tattara sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani, ga shi na tattare shi na kammala. Sabida haka zan zo zan ɗora a jikin rigar, kuma duk da haka bayan na ɗora a jikin rigar zan ringa tafiya ina ƙara tattare shi har sai ya yi daidai da yadda ake da buƙata. Wannan net ɗin shine mara kwalliya, wannan kuma shine wato mai kwalliya, shine daga gaban rigan kenan, daga sama. Wannan shi ma net ne kamar yadda kuke gani, shi ma na masa irin kwatankwacin tattarar da na yi wa waɗannan net ɗin. Sannan akwai landing, shi ma za ka mai tattara kwatankwacin yadda ka yi tattarar sauran. Sabida haka kamar yadda kuke gani, ga shi abin da zan fara yi shine zan ɗora net ɗin. Kamar yadda kuke gani, na kifa mai adon, wato mai kwalliyan a ƙasa kan wato ainihin rigar kenan. Wannan na saman mara kwalliya ne, sai ka tattare shi. Kamar yadda na gaya muku, zan ringa ƙara tattarar shi. Ga shi nan bayan na yi mai tattara tsakaninsa da net ɗin junansu, sannan na ɗora a rigar kuma ina tafe ina ƙara tattare su kamar yadda kuke gani. Ga shi kamar yadda kuke gani, na gama wato tattare shi. Abu na gaba shine sai ka ɗauko wato shi landing, shi ma sai ka zo sai ka yi masa nasa sabgar. To amma dai ga shi ga dolphins yanzu, shi ma za mu ɗora shi a kai. Sabida haka za mu ɗora a kai, shi ma za ka bi. Idan ka yi ra'ayi za ka iya haɗe su duka a lokaci ɗaya, sannan sai ka ɗora su a lokaci ɗaya. In kuma ba ka bi wannan hanyar ba, sai ka bi hanyar da na bi, ka ɗinka net daban, net da net, sannan sai ka ɗauko dolphins shi ma sai ka yi masa.
To ga shi kamar yadda kuke gani na jona shi. Ga landing ɗin shi ma na yi masa kwatankwacin abin da na yi wa wancan wato ainihin rigar. Na jona kafaɗa da kafaɗa, na kuma jona hannu, amma iya landing ne. Iya landing ne shi ma yanzu zan ɗinka wannan hannun, zan ɗinko shi, zan taho da shi zuwa ƙasa. Ɗaya gefen hannun shi ma abin da zan yi masa kenan. Amma kafin nan zan gwada wato rigan kenan, zan ga adadin abin da ya ban da kuma ƙasan rigar shi ma zan ga abin da ya ban, sai na samar da kwatankwacin wannan awun a jikin wato shi landing ɗin kenan. Zan ɗinka shi har izuwa ƙasa, ɗaya gefen shi ma zan ɗinka shi har izuwa ƙasa. Sannan sai na ɗora tattarar a jiki. Sabida haka kamar yadda kuke gani, ga shi na yi masa tattararsa kamar yadda na yi wa bayan rigar dai, kamar yadda na yi wa gaban rigar haka shi ma bayan rigar na yi masa, sabida kada bidiyon ya tsayi da yawa shi ya sa muka taƙaita. Amma hanyar da aka bi aka yi gaban rigar aka yi mai tattara, shi ma wato landing ɗin shi ma haka aka yi masa wato wannan tattarar. Sabida haka kamar yadda kuke gani, nan shine gurin da na yi magana ɗazu cewar Wato ban yanke shi ba. Saboda haka yanzu zan zo zan yanke shi, zan take shi, sannan kuma sai na zo sai na wato yanke shi. Tun farko ya kamata na yi, sai na yi maganar cewar ra'ayinka ne, za ka iya tun a farko sai ka yanke shi, za ka iya bari kuma sai ka zo ɗora landing sannan kuma sai ka yanke shi. Saboda haka da yankewar farkon da ta ƙarshen duka ɗaya ne, abin da dai ake buƙata duka zai bayar. Saboda haka sai ka sa almakashi sai ka cire shi kai tsaye, wuyanka zai fito, sannan sai ka zo sai ka ɗora wato landing kai tsaye, sai ka ɗinɗinke shi, shikenan zai baka riga insha Allah. Amma akwai hanyar da ake saka landing ɗin da kuma wajen wato jona hannu da landing. Wannan hanya ce ta ɓoye ɗinki, shi sa muka bi wannan hanyar. Da ba ma so mu ɓoye ɗinki, kai tsaye za mu haɗe shi ne tuntuni, mu haɗe mu yi mu gama. Kamar yadda kuke gani, na kifa gurin kyau da kyau ne na landing ɗin da kuma wato shi gundarin rigar mai dolphins da net. Saboda haka gurin kyau da kyau ɗinsu na kifa. Saboda haka gashi zan ɗinke shi, wato nan saman rigar ne kenan, tun daga bayan rigar har izuwa gaban rigar, sai kuma a koma izuwa ga bayan rigar. Saboda haka kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗinka shi, gashi kamar yadda kuke gani. Nan sai in ɗan saɓa shi, in ɗan yi ciki da shi kaɗan, sannan sai na ɗinke shi. Idan misali kana so za ka ɓoye zip, wato gurin hanyar sa zip ɗinka, to a nan za ka zira shi, sannan sai ka ɗinke shi, zai zama zip ɗin ya ɓuya ba tare da an ga wato gurin da aka kama wajen ɗinka shi kansa zip ɗin ba. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani, na ɗinke gefe ɗaya, ɗaya gefen shi ma abin da zan yi masa kenan. Za ka ɗan yayyanka shi, amfanin yayyankawan shi ne sabida murɗewa. Idan ka juya ta zai zama ba zai mummurɗe ba, sannan kuma ba zai tattare ba. Wannan shi ne wato gurin hannun. Shi kuma hanyar da za a bi wajen wato ganin cewar an ɓoye ɗinkinsa, tun daga yanayin hanyar da muka bi wajen haɗe rigar. Shi kuma abin da za ka yi masa shi ne za ka ɗaga shi haka, sai ka saka wannan daga ciki, wato ka haɗa gurin kyau da kyau daga farkon gurin, wato gurin da aka kama na ɗinkin nan, shi na haɗa gurin kyau da kyau na landing da kuma wato shi dolphins na hannun rigar. Za ka ɗinka shi ka zagaya, shi ma ɗaya gefen abin da za ka yi masa kenan. Amma ba lallai ba ne yadda na tsaya na nuna wannan, shi ma ɗaya gefen sai na nuna shi. Hanyar dai duka iri ɗaya ce. Yadda aka yi na wannan hannun, shi ma haka ɗaya hannun ake yi masa. Idan ka juya shi misali dai kamar yadda kuke gani ga yanayin hannun, misali idan ka juyo shi, ko kuma in ce in ka juya rigar, kun ga yanda zai zama landing ɗin ɗinkin ya shige ciki. Sabida haka wannan hanya ce ta ɓoɓɓoye ɗinki tun daga kan na hannu zuwa na rigar da gefe da gefenta, duka hanya ce wadda za ka wato ɓoye ɗinki. Idan ba ɓoyewa za ka yi ba, to za ka iya bin hanyar da aka saba kawai ka bi ka ɗinka faka-faka, shaf-shaf, ka yi ka gama. To amma tunda ɗinki wato hanya ce ta ɓoye ɗinki, dole abin zai ɗan ja lokaci. Sabida haka kamar yadda kuke gani nan, gashi shi ma zan haɗe shi, wato bayan rigar ne wannan kamar yadda kuke gani, gashi ina haɗewa. Idan na gama haɗe bayan rigar, zai zama na gama haɗe rigar kenan tsaf da tsaf, sai kuma wato abin da ba a rasa ba na daga wato ita rigar kenan. Amma ban saka zip ba, sabida haka sai daga baya zan zo zan wato saka zip. Amma dai abin da aka fi buƙata mutum ya fahimta shine ya san yadda zai haɗa da kuma yadda zai ɗinka. Sabida haka ga yanayin yadda ta kasance, ga bayanta, ga kuma yadda gaban ya kasance. Amma yanzu abin da zan yi shine, to me zan ɗauko in saka wanda zai zama ya kasance ado daga gaban rigar nan? Za ka iya saka wata tutar ko wata fulawar ko kuma wani ɗan stone ɗin ko wani abu makamancin haka. Amma ga shi kamar yadda kuke gani, ni zan samar da wata ƴar kwalliya ne kamar da tuta haka. Sabida haka kamar yadda kuke gani, zan samar da round ne na pieces ɗin nan da yake hannuna. Zan yi round kamar yadda kuke gani, zan yanka wato pieces masu round. Bayan ka yanka, sai ka kama kowanne daga cikinsu. Kamar yadda kuke gani, na ninka shi haka, sai na ɗinka shi. Wato gurin kyau ne, ba wai a baibai na ake ɗinka shi ba, a daidai ɗinsa sai ka ɗinka. Wato idan ka ɗinka shi ka zo rabi, sai ka tsaida ɗinkin, sai ka ƙara ɗauko wani sai ka ninka shi. Shi kuma daidai inda wannan rabin ya tsaya, shi kuma daga nan farkon ɗinkin zai ɗora. Kamar yadda kuke gani ya kai rabi, to zan ninka shi sai in ɗora shi, shi kuma Sai a fara daga nan a haka a haka a haka ina tafiya har sai na gama wato jona pieces ɗin wato da na yanka. Kamar yadda kuke gani, gashi na zo rabi na tsaya, zan ƙara jona shi ma wannan, zan ɗinka shi har izuwa ƙarshe. To ga yanayin hanyar da na bi wajen samarwar kamar yadda kuke gani. Bayan na samar da shi kuma zan samo zare da allura, zan zo zan wato ɗinka shi, sai kuma na zuge shi, sai mu ga abin da zai bayar. Amma ga yanayin yadda ya kasance. Yanzu wannan zare da allura ne, can gefen bakin inda na ɗinka daga can ƙasa shine nake kamawa nake tattare shi, na shiga na fita, na shiga na fita, haka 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 har sai na je ƙarshe. Sannan bayan na je ƙarshe sai kuma na zuge shi. Kamar yadda kuke gani na zo ƙarshe, yanzu zan haɗa shi da wannan ɗan uwan, zan zuge shi, za ku ga yayi round. Sabida haka zan kakkama in zuzzuge shi, sannan sai na gyaggyara shi kamar yadda za ku gani idan kuna biye da mu. Sabida haka za ka zuzzuge shi, zai matse sosai. Idan ya matse shi ne zai baka abin da kake so, wato abin da kake da buƙata idan ka matse shi ya matsu. Kamar yadda kuke gani, ga shi abin da ya ba mu. Wannan shine abin da muka samar. Sabida haka shi za mu jona shi a jikin rigar. Za ka saka masa ɗan stone haka, sannan sai ka ɗora shi a jikin rigar. Ga shi kamar yadda kuke gani, wannan shine samfur ɗin wato yanayin abin da ya ba mu. Idan ba lallai ne sai ka bi wannan hanyar ba, in kana da wani abun da za ka saka wataƙila zai fi maka sauƙi. Idan kuma kana da damar da za ka yi wannan ɗin, za ka iya yin guda ɗaya ka sa shi daga tsakiya, ko kuma ka yi guda uku ka saka ɗaya tsakiya, ɗaya gefe, ɗaya kuma ɗaya gefen. Wato zai zama gefe da gefe da kuma tsakiya duka ka sa shi. Wannan shine stone ɗin da wato na saka. Kamar yadda kuke gani zan ɗinka shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan na saka shi sai kuma na zo sai na manna a jikin rigar, wato na ɗinka a jikin rigar daga daidai tsakiya, tunda ni guda ɗaya na yi. Amma idan guda uku za ka yi, za ka saka shi ne ɗaya a gefe, ɗaya a tsakiya, ɗaya a ɗaya gefen. To shi ne ya danganta da yadda kai kake da buƙata ko kuma yadda kake so style ɗin ya kasance. Sabida haka ga shi kamar yadda kuke gani, zan zo zan ɗora shi a gaban rigar. Zan duba daidai tsakiyar rigar, wato a jikin wannan abun da na lanƙwasa ɗazu, a nan kenan, daidai nan, a nan zan ɗinka shi. Sabida haka zan saka zare da allura na, zan ɗinka shi, zan fito da shi, zan wato saka shi a jiki, zan ƙara koma haka haka zan ɗinka shi, zan tabbatar da ya ɗinku ya kama sosai. Sabida haka idan ka ɗinka shi ya kama sosai, shine zai daɗe a jikin rigar, tunda rigar yarinya ce. Idan baka ɗinka shi ya ɗinku ba, za ta iya tsinke shi ma. Sabida haka ka ɗinka shi sosai ƙwarai da gaske, ya kama sosai da sosai, sannan sai ka yanke shi. Bayan ka yanke shi ne zai baka yadda ake da buƙata. Kawai wannan rigar zip ne ban sa mata ba, kuma zip ko da yaushe zan iya zuwa zan saka mata. To kamar yadda kuke gani, ga yadda wato rigar mu ta kasance. To muna godiya sosai, kar ku manta ku yi following ɗinmu, ku yi sharing, mun gode.